بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ينقوى الأمة المسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarto wannan majalisi mai tarin albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma a yau Lahadi 3 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1441, wacce ta yi daidai da 26 ga watan huɗu ta miladiya 2020. Muke ci gaba da wannan tafsiri da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Muna cikin surata Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. الله سبحانه وتعالى yana bayani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan aya. Idan ga halin da al'umma suka fito can, hali ta razani da tsoro da fargaba, to ga irin kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sawwara mana hali yadda sahabban Annabi Muhammad suka samu kansu. Allah yana gaya mana baican kun shiga hali na firgita da razani da ɗimuwa saboda me ruwa karyewan yaƙi da aka samu a gazwat Uhud. To me ya faru baitan wannan? Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan. Baitan an samu bakin ciki da damuwa da firgita da razani, sai Allah ya saukar mana da amanatan. Allah sai Allah ya saukar da watan samun natsuwa, natsuwan nan wanda yake da aminci, amincin nan wanda yake tabbatar da tsaro da zaman lafiya, Allah sai ya samar da shi. Baitan ana fagen fama inda ga abokan gaba ana neman a gwabza a ci wannan ya kau da wannan, wannan ya tabbatar da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tabbatar da wannan.
Thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan. To me ya faru a nan? Allah sai ya saukar mana da gyangyaɗi, ya saukar mana da sahabban Annabi Muhammad, watan suka samu gyangyaɗi, suka ɗan bacci sai ya zo musu. Abin man mamaki a Ƙur'ani, ana magana a filin fagen yaƙi inda an yi bata, waɗannan na jiran waɗannan, waɗannan na jiran waɗannan, amma kuma abin ban mamaki sai gashi Allah yana gaya mana ya saukar musu da bacci. Watan abin da ke faruwa a wannan lokacin, baitan sahabban Annabi Muhammad cikin shiri, su ma waɗannan cikin shiri, kowa ta kwana. Sai ya zama da sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, watan saboda tsabar razani da firgici da suka samu, wanda aka taɓa ce musu ai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma an kashe shi, wa iyadu billahi, a bakin murji'una fil Madina, watan munafukai da suka yayata wannan, sai da mana sun samu tsoro da firgici. Firgicin nan da suka samu, sai Allah ya saukar musu da jin bacci. Imamul Bukhari a cikin Sahihul Bukhari na inashi yana ruwaito mana hadisi daga Abu Talha, babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kai ma saboda tsananin razani sai da ya haifar mana da jin bacci, sai da ya zamana ina riƙe da takobi na yi kan faɗi, in ƙara ɗauka ya faɗi, in ƙara ɗauka ya faɗi. Sannan Imamu Turmidi a cikin Sunan nashi ya inganta hadisi, shi ma Alhafiz Baihaqi ya kawo a cikin Dalailin Nubuwa. Sai wannan Zubair ibn al-Awwam yana daga cikin ya ce sai da na daga kaina na ga duk wanda muke tare da su bacci ya kama su, bacci ya kama su. Me yasa Allah ya kawo bacci? Saboda tsananin damuwa da razani, baccin nan sai ya zamo musu watan wani ni'ima ne da ƙarfi da kuzari da himma da za su ƙara wanda za su fafata da abokan gaba. Thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan. To idan muka tsaya a nan min haisul lugha, kalman amanatu da amnu dukansu suna nuni zaman lafiya, watan lafiya da karsashi da annashuwa, peace ake nema, ake magana akai. To amma mene bambancin su a lugha? A lugha yana da bambanci. Idan aka ce kalman amanatu shine watan a samu natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi bayan me an samu razani da tsoro da firgici. Shine nan Allah yake faɗi, summa anzala alaikum min ba'dil ghammi, baitan bakin ciki da halin da aka shiga sai ya saukan muku da mai amanatan. Akwai kuma abin da ake kiran shi al'amnu, shine a samu nan natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi ba tare da mene ba, ba tare da razani ba. Idan ka koma cikin Suratul An'am zaka ga Allah yana gaya mana allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Lallai waɗanda ka gaya musu ya Rasulullah, lallai wanda ba su cuɗa imaninsu da shirka ba, to wannan suna da mene, sun samu ƙullar yarjejeniyan zaman lafiya, sun samu kwanciyar hankali, sun samu wadata da natsuwan zuciya tsakaninsu da Allah. Kaga wancan ba khaufi a tsakanin shi. Allah thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan, ya ce mun sauka muku da wani natsuwa sai ya zama na akwai gyangyaɗi, watan gyangyaɗi da zai zo ya kama mutum. Kaga nan in ka kalli kalman amanatan sai ya zama maf'uli ne na anzala, to nu'asan fa sai ya zama atful bayan nashi. Thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Idan da za mu koma wajen wasu malaman i'rab kamar Ijarullah Zamakhshari, shi kan tafi akan cewa amanatan zai iya zama maf'ulin, ba zai iya zama wa maf'ulin lahu, ko kuma a'a ya zama hal ne lil mukhatabina ay zawil amna. Amma wannan duka ba'idun fil i'rab. Malamai sun fi ganin cewa a'a wannan maf'ulin bihi ne, maf'uli ne na anzala, sannan kuma nu'asan aqaful bayan, kuma ba badal ba ne. Saboda me yasa muka ce ba badal ba? Domin nu'asan da ya ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi nu'asan, bacci yana tare da rahama da tausayi da jin kai da sukuni a ciki. Shi yasa malaman falsafa ana suna cewa mene duk abin da yafi komi daɗi a duniya gaba ɗaya, ya fi kuɗi, ya fi komi, ya fi shi, shine mene? Bacci. Algasmala bacci. To kaga shine nan Allah yake faɗin sa. Kaga kalmar nu'as zai iya ɗaukan aman, zai iya ɗaukan amanatu kenan. Kaga ni don haka ya fi dacewa ya zama fata aqaful bayan.
Fiye da Badar. Allah thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan du'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Shi wannan baccin sai ya zama na yaghsha ta'ifatan minkum, yana lulluɓe wasu mutane daga cikin ku, su ne wa muminai wanda suka fito su jihadi saboda ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah to kalmar ta'ifa ana kiranta a ka'idar lugha tana za a iya ce ma mutum guda ɗaya ta'ifa, za a iya ce ma mutane da yawa ma ta'ifa. Allah runduna ma za a iya ce musu ta'ifa, in suka haɗu guda biyu runduna da runduna sai ya zamo ta'ifatan, kamar yadda Allah ke gaya mana cikin suratul Hujurat, wa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Ka gani rundunan yaƙi da rundunan yaƙi in suka zo suka yi fafata wuta, Allah ya kira runduna da ta'ifa, ɗaya rundunan da ta'ifa, su biyan ta'ifatan. Allah thumma anzala yaghsha ta'ifatan, wannan ni'iman baiwan da watan ni'iman da Allah ya saukar da samun baccin da sahabbai suka yi, sai ya kasance ya gashe ta'ifatan, yana lulluɓe wasu al'umma wanda suke su ne mu'minai. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya. Wa ta'ifatun, su ko wasu daga cikin su, wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, wasu daga cikin kuwa waɗannan mutanen su kuma me zuciyansu ya raya musu mummunan abu, ya sanya musu mummunan abu da tunanin shi wanda ya ɓata tunaninsu. Wa ta'ifatun wa qad ahammatuhum anfusuhum, watan wasu daga cikin waɗannan rundunan akwai wanda watan zuciyansu ya raya musu mummunan abu. Wa ta'ifatun ukhra, wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya. Sai ya zama na su waɗanda aka sanya musu mummunan abu. Sai ya zama na su waɗannan mutanen da aka sanya musu mummunan abu, sai ya zama na wani mummunan abu da suke zato a zuciyarsu, yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya, suna ma Allah mummunan zato. Menene mummunan zaton nasu? Shine suna zaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alal batil, wa iyazu billah, qatalahumullah. Suna zaton manzo Allah abin da yake faɗa ba daidai ba ne, ba zai samu taimako ba, kuma addinin da yake kira a kai ba zai samu karɓuwa a wajen mutane ba. Shi yasa Allah ya kira da zatansu ga nan yazunnuna billahi zannan jahiliya, suna yin ma Allah zato irin zato na mene? Na jahiliya. Kalman zannu tana da ma'anan zato, tana da ma'anan kirdada, wani lokaci kuma tana zuwa da ma'anan alyaqin. Kalma a larabci takan iya ɗaukan akasin kanta. Misali, kalmar da za a ce maka tafi zai iya yiwa kuma ta zamo dawo. Yanzu kamar misali idan ka ɗauki wannan kalman a zannu, ka gani Allah ya ce ya zunnuna billahi ghairal haqqi zannal jahiliya, kaga nan suna zato ne. Amma a wata ayan sai kaga kalman zannu zai iya zuwa da ma'anan yaqini. Ka gani, wa zannu annahum mulaqu rabbihim, ka gani sun yi zaton, sun sakankance, sun yaƙinin lallai sai sun koma sun yi wafati sun sadu da Ubangiji. Kaga nan azzannu ya zo da ma'anan al-yaqin. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay. Ga maganan nasuna, yaqulun suna cewa hal lana min al-amri min shay, wai shin ko za mu samu nasarar da ake cewa? Manzo Allah ya ce mana Allah zai ba mu nasara, to ina nasara za ku a samu? Yaquluna hal lana min al-amri min shay. Kaga a nan abin lura a nan, idan ka lura tun daga jumlan alqur'ani da ya ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya, wannan jumlan gaba ɗaya, jumla idan ta zo ba'da nakirat, gaba ɗaya jumlan nan sifa ne da waɗannan mutanen munafukai kenan. Sannan idan ka kalli me yasa Qur'ani ya ce wa ta'ifatun a nan, saboda littahqir bi sha'anihim, saboda su zamo kaskantun mutane, Shine alghardul balagi na tanwinin waɗannan Allah. To idan muka kalla, wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay. Wai shin nasarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana Allah ya mana alƙawari, ina yake? Ai babu shi. Kaga a nan a uslubin hal lana min al-amr, ga al-istifham nan, ga hal nan ta zo. Shin dilalal hal ɗin nan dilala ce haƙiƙiya ko majaziya? Dilala ce majaziya. Abinda suke nufi, a'a, wannan hal din tana daidai da ma'anan al-inkar ne, dilalatuha al-inkar, bi ma'ana ma lana min al-amri min shay, ba wani alkawarin da ya mana, ba abin da zai tabbata. Saboda su duba su ya nuni akan mai aljahadu, watan su musu, su inkari, su karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hal tana zuwa a Alqur'ani da dama, ta zo so 92 a fahimtar wasu malamai da dama, amma mafi yawancinta kimanin guda 90 duk ta zo a ma'ananta ne majazi, sai kaɗan kamar ƙwaya biyu ne malaman balaga suke tunanin ta zo da ma'anan haƙiƙi. Domin misali, da yawa al-istifham in ya zo yana da wannan atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshaw. Kaga gashi atakhshawna, kuna tsoron su ne, amma Qur'ani ba haka yake so ya ce maka ba, ba ana nufin wai kuna tsoron su ba ne, bai kamata ku tsorace su ba ake so. Kaga istifham ta zo ma'anahu annafi, ana kore cewa ba za ku ji tsoron su ba. Yaquluna hal lana min al-amri min shay, qul innal amra kullahu lillah. Allah, ku da kuke kore masa sayyiduna Rasulullahi nasara da samun tabbata akan harkar da'awa na tauhidi zuwa ga Allah, to in kun kore mishi, ku sani kuma ba yana gare ku ba. Qul innal amra kullahu lillah, al'amarin gaba ɗaya yana ga Allah ne, da samar da addini da taimakon gaba ɗaya yana ga Allah ne. To in ko yana ga Allah ne, suwa suka fi kusa da Allah? Annabawan Allah su ne wanda suka fi kusa da Allah. Shi sa Allah ke gaya mana cikin Suratul Mujadala, kataballahu la aglibanna ana wa rusuli, wallahi sai mun yi nasara da ni da manzanni na gaba ɗaya. Kaga ashe maganar korewa da suke yi na nasarar da Allah ya ma Annabi Muhammad alƙawari a aikin banza ne. Sannan Allah yana gaya mana cikin Suratul Safat, wa inna jundana lahumul ghalibun, wallahi lallai fa rundunanmu, watan jama'an annabawa da magoya bayan su, su za su ci nasara a ko ina ne. Kaga ashe korewar da suka yi bayi da amfani kenan. Yaquluna hal lana min al-amri min shay, qul innal amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Ya Rasulullah, waɗannan munafukan da suka fita tun daga kan wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, wanda jagoran su shine Mu'attib bin Qushayr wa ashabihi, wannan babban munafikin wanda ya shiga cikin sahabbai ya ɓuya yana neman ya sa sahabbai razani, da shi da rundunan shi duka dukansu waɗannan, a ka gaya musu qul innal amra kullahu lillah, yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoye maka wani abu ne fa a cikin zukatansu, ma la yubduna lak, wanda ba sa bayyana maka. Shi kullum wahalan munafiki fuska biyu: idan ya zo wajenka zai nuna maka a'a, ai yaquluna amanna bi afwahihim, amma mene? Ma laysa fi qulubihim. Zai nuna maka cewa ya imani da kai, ya yarda da kai, amma kana juyawa zai fara zagin ka, zai fara aibanta ka, kuma da zai samu dama shine farkon wanda zai halaka ka. Shine Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, yi a hankali da munafiki ya Rasulullah, abin da yake ɓoyewa a zuciyan shi ba shi ke bayyana maka ba. Shi yasa Qur'ani zaka ji na gaya mana wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da kuke gani nan suna nuna muku na kiyayya, na cikin zuciyansu ya fi abin da suke bayyanawa bakar muni. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Subhanallah, shi yanda suke yi inkari ga da'awan Alqur'ani, yaqul law kana lana min al-amri shay'un, suna ce baɗin maka ya Rasulullah, da muna da wani dama na samun taimako da cin nasara akan abokan gaba, ma kutilna hahuna, dan me za a karkashe mutanen mu a cikin Uhudu? Kaga munafiki ya shiga cikin rigar musulmi, yana neman bai taya musulmi ba, kuma yana neman ya rusa da'awan addinin Allah. Ma qutilna hahuna, ai da a ce mun yi irin wannan, da a ce mun samu wannan nasarar da shauransu, to ai ma qutilna hahuna, Da ba a zamo an samu an halaka mu ba, an halaka wasu mu da a cikin nan. Allah, idan ka duba a uslubin Qur'an, daman suna yin haka, domin zaka samu Alqur'ani yana gaya mana yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall فلله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Suna cewa ma'a ai su je su dawo, yanzu ga su can sun je sun bar dukiyarsu da 'ya'yansu, sun je ga rana ga kishi ga yunwa, kuma a kashe su kawai. Kuma bari ma a dawo, in an dawo sai mun kori baki a garin nan, sai mun kori baki, kaskantattun da suka zo mana sai sun bar gari. Yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Wallahi mu ne shugabanni jagorori, sai mun kori baki, kowa sai ya fita ya bar mana garin nan. Allah ya ce kai bari ku ba ku sani ba, walillahi al-izzatu wa li rasulihi. In ma kuna tunanin ku ne girmama jagorori, to jagoranci a wajen Allah yana ga Allah, ga Annabi Muhammad, yana ga sahabban Annabi Muhammad. Amma ku matsalan naku kwakwalan ne, walakinnal munafiqina la ya'lamun. Ku dai ga kunan ne idan lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ga idanu ba na gani ba, ga kunni ba na ji ba, bal kawai suna rayuwa ne irin na rayuwar dabba. Don haka a'a, wannan maganar nasu da suke ba zai taɓa tabbata ba. A wa yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihim al-qatl ila madaji'ihim. Ai mutuwa abu ne wanda Allah ya rubuta shi tun azal. Law kuntum fi buyutikum, da za kun ki zuwa ba kun ci goma gidajen ku kuna zaune, labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madaji'ihim, waɗanda Allah ya riga ya rubuta cewa waɗannan sai sun mutu a wannan rana, a wannan awan, a wannan mintin, a wannan sakan ɗin, to ku sani inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Allah bai jinkirtawa. Da in ba masu a filin daga suna kan gadajensu inda suke kwance, Allah ya ce labaraza alaihimul qatl ila madaji'ihim, mutuwan sai ta bi su har kan gadajensu ta je ta ɗauke su. To mene ranar shi? Ashe da mutuwa a fagen fama, da wanda ya mutu a cikin gida ko a cikin sitrum nashi ko a ofis nashi ko a mota nashi inda aka sa AC da shauransu, duk inda kuke, mutuwa sai ta biyo ku, sai ta yi aikin ta, in dai Allah ya kaddara a lokacin za a tafi. Kaga ashe challenging din da sukan da kuke masa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya zamo na banza. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madaji'ihim وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم. Allah ya yi haka ne dan ya jaraba imanin. Me yasa aka jaraba sahabbai akan wannan? Saboda menene? Sahabban wasu daga cikin waɗanda suka munafukai suka yaudare su, juya baya kawai da suka yi daga kan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shine Allah yake gaya mana yayi muku haka ne don ya jaraba imanin ku ya gani. Liyabtaliyakum, Allah yayi haka ne don ya jarrabe ku ya ga wane ne mai imani na haƙiƙani, wanda imanin shi tabbatacce ne, domin liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, dan Allah ya bambance watan mene, ya bambance mai imani na ƙwarai daga na banza, a bambance sahabi, a nuna kuma ga inda munafiki yake. A liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah yayi haka ne labaraza alladhina kutiba alaihim al-qatl ila madaji'ihim wa liyabtali Allahu ma fi sudurikum wa liyumahhisa ma fi qulubikum. Haka nan tunda kun gane an yi muku jarabawa ne, waɗanda suka ci jarabawan nan wa liyumahhisa ma fi qulubihim, suka gane suka yi nadama suka tuba zuwa ga Allah, to Allah shi ma yayi haka ne dan ya shafe zunubansu wanda suka riga suka aikata a wannan fagen fama. Liyabtali wa liyumahhisa ma fi qulubikum inna Allah wallahu, lallai shi Ubangiji da kake ganin shi alimun, Ubangiji masani ne bi zati sudur, da abin da kike cikin zuƙoƙirazanku.
Ko kun furta ko ba ku furta ba, shi a wajen Allah duka ɗaya ne. Wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku bayyana lafuzan ku, ko ku bashi a cikin cikin ku, ko ku bashi a zukatan ku, ku yi ta tasawurin shi, shi Allah duka ɗaya ne a wajen shi. Yana ganin aikin ku, zai bambance mumini, ya bambance, ya fitar da ku, ya kuma nuna wanda yake kafiri ne. Wa iyadu billah, Allah ya tsare mu.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. Kaga musu ya Rasulullah, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, kaga ya musu waɗannan da suka baka baya ya Rasulullah, shaitan ya yaudare su da ruɗi irin na munafukai, yawmal taqal jam'an, ranar da al'umma ta guda biyu suka fito, ga rundunan gaskiya ga rundunan ƙarya. Rundunan gaskiya shine rundunan da yake aiki don yaɗa la ilaha illallah. Rundunan ƙarya shine rundunan wanda yake faɗa da la ilaha illallah. To ka gaya musu wanda aka ruɗe su, shedan ya yaudare su, suka samu ko juyawa, innal ladina taqaw, innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an. Ka gaya ma waɗanda suka juya nan ranar da aka haɗu guda biyu aka yaudare su aka ce an kashe sayyiduna Rasulullah. To inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Shaytan ne ya mere ne ya rinjaye su dan ya nuna aibobin su. Zalal shine hafawa, watan tuba-tubai wanda mutum yayi. Kaga kaman a nan min haisu sina'atin nahwi istazalla, kaga al-alif da sin da ta wannan min adati talab kenan, an yi talab ne da shaidan ne ya neme su da su bayyana tuba-tubansu kuma sai suka amsa. Innama stazallahum ash-shaytanu, shaidan ya nemi su bayyana tuba-tubansu bi ba'd ma kasabu, saboda aikin da suka kasance suna aikatawa. Menene wannan aikin da suka aikatawa? Me yasa dan shaidan ya muku kururuwa yayi wannan kuka ba da baya? Wannan din kawai juya masayina Rasulullahi shine laifi a gare ku. Don haka ku gane cewa shaidan maƙiyinku ne. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaytan maƙiyin al'umman sayyidina Rasulullahi ne, domin haka ku riƙe shi ko da yaushe, duk ta inda ya bullo muku. Daman ya ce su mala'atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajid aktharahum shakirin. Sai na zo ta baya, ta hagu, ta gaba, ta baya, duk yadda zan yi sai na yi yadda sai na batar da mafi yawa bayinka. La ubuyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Lallai sai na batar da mafi yawa daga cikin bayinka. Kaga wannan shine Allah yake gaya mana, innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an innama tazallahum shaytan. Wanda ya bayyanar da tuba-tubansu da aibobinsu shine shaytan, bi ba'd ma kasabu, saboda abin da suka aikata. Me ya aikata wannan? Saboda juya ma sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam baya. La wannan Allah yana gaya mana innama tazallahum shaytan bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhu. Kaga sahabban sayyiduna Rasulullahi, jiya muka gama karanto aya da Allah ya gama faɗi ga abin da ya faru ga, sai Allah ya zo ya ce mana afa Allahu ankum, Allah ya yi muku gafara. Wannan kuma gashi an karanto mana yadda su ma aka yaudare su, da shedan ne da munafukai suka haɗu suka yaudari wasu, duk da sun dawo sun tsaya a tumbi sun kara la ilaha illallah, amma sai da Qur'ani ya sajjala wannan kurakuran saboda me? Dan ya ba duniya darasi, dan ya ba duniya darasi yadda za a yi a gyara, ba irin yadda wasu masu faganniya Suka rinka rinsa idansu ba, wai da irin wannan ne kuma za su ɗauki waɗannan ayoyin su zargi sahabban Annabi Muhammad. To in ka zarge su, ai kuma sai ka ƙara shi aya. Wala qad afa ankum, Allah ya muku gafara tun suna duniyan ma, suna rayansu. Ka san kuma Allah, inna Allah la yukhliful mi'ad. Shi in Allah ya alƙawari baya ta da alƙawarin. In Allah ya alƙawarin zai ma mutum gafara, to tuntuni an riga an zartar, baya ta da wannan. Allah to gashi Allah yana gaya mana wala qad afa ankum, haqiqa wala qad wallahi alazim afa wala qad afa Allahu ankum, haqiqa Allah mai girma, mai buwaya, mai rahama, mai jin kai, mai tausayi, mai aljanna da wuta, wanda ya aiko muku Annabi Muhammad ɗin nan ya yi muku gafara. Ya ku tsurarin sahabban Annabi Muhammad da aka yaudara, shedan ya yaudare ku da munafukai aka samu juyawa, Allah ya gafarta muku. Ba a ma fita ayan ba sai da Allah ya gaya musu wannan, walaqad afa Allahu anhu, Allah ya yi muku gafara, walaqad afa Allahu anhu, Allah ya yi muku gafara. Inna Allah, domin ka sani ka sakankance ka ƙara imani da yaƙini, inna Allah ghafurun halim, lallai Allah mai halimun ne, mai yawan haƙuri, gafurun ne, mai yawan gafara ga bawan shi da zai bauta masa in ya samu kure ya dawo a gare sa. To idan har bawa mai kure yana dawowa a gare sa, ballantana sahabban Annabi Muhammad wanda abin ayyukan su yi kan sa Alƙur'ani ya sauka, Allah ya tabbatar mana, lallai Allah ya yi gaskiya da ya gaya mana walaƙad afa Allahu anhum, Allah ya yi gafarta musu. Inna Allah, lallai Ubangiji, ghafurun mai gafara ne, halimun mai jin kai, mai tausayi ga waɗannan bayin Allah sahabbai tsarkaka. Mu ma Allah kai mana gafara albarkacin su, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. القرآن يا تقبل يا منا يا أيها الذين آمنوا, يا كو الأمة سيدنا رسول الله، يا كو صحابان النبي محمد، لا تكونوا كالذين كفروا, kada ku taɓa yarda ku zamo kaman waɗanda suka kafirce. Subhanallah, kaga uslubin Qur'ani, ana magana akan ayyukan munafukai ne. Qur'ani ya rufe ido anan ya kira su da ayyukan su irin na kafirai. Ba kuma ana nufin Qur'ani ya ce musu kafirai ne ƙuraratan ba, amma me yasa Qur'ani ya ce musu la takunu kallazina kafaru? Ana magana akan kafirai, bi ma'ana aikin su iri ɗaya da na kafirai. Amma kuma tun da sun riga sun zo sun ce sun yi sallah, sun fito jihadi a bayan Annabi Muhammad, akwai shubha mai girma wanda manzon Allah ba zai ce musu kafirai ba ko ya yake su. La takunu kallazina kafaru, ya ku wanda kuka yi imani, kada ku zamo kaman kafirai, allazina qalu li ikhwanihim, wanda suke gaya ma ƴan uwansu, idza darabu fil ardi aw kanu guzza, yayin da ƴan uwansu za su yi tafiya mai nisa zuwa neman kasuwanci, fatake za su je fatauci, aw kanu guzzan, ko kuma a'a sun zamo menene, guzat ne, watan saratan mayaka yaƙin da za su je yaƙi. Kaga anan ana cikin kissa na abin da ke faruwa a garin Madina da sasannin Madina, sai kuma Ƙur'ani ya tafarruki ya kawo mana abin da yake tarihi ne na abin da ya gabata. Shi yasa ayar daga cikin jamalatul lugha a ciki sai Allah ya ce idza darabu fil ard. Idza mun riga mun santa a ka'idan malaman nahwu, Ita menene? Ita tana nuni ne zarfin lima yustaqbalu min zaman, amma sabanin iz zarfin ne lima mada min zaman. Da zaran an ce iz, ana so ne a ce uzkur waqta, ka tuna yayin da aka yi kaza. In ko aka ce iza, a'a, ga wani abu nan babba zai zo. Shi yasa malaman nahawu suka yi ta kaiwa da dawowa akan wai wannan wata irin iza ne, gashi ana magana akan yanzu kuma ga ta ta zo, ga kissan da ke gabanta kuma yana da alaka da labari ake ba mu na ɗabi'ar Larabawa. Daga cikin a'imma wasu suka ce wannan iza ɗin tana daidai da in, sai ta aikin in. A ga cikinta kuma sai ya zama na ta ba da ma'ana na labari na al'abin da zai gabata, daman in za ta iya yin haka. Amma Imamu Zajjaj ya ce a'a, wannan iza zarfun ne lima maba min zaman wal mustaqbal. Ya ce iza ne ta aikin iz, ta zo kuma ta aikin kanta, domin ta aikin iz saboda za a ba mu labarin abin da ya gabata, kuma ta aikin iza saboda gashi muna cikin wani yanayi ne ana bayani a kan shi. Amma meye hikiman kulla abin? Malaman balaga suka ce hikiman shi saboda a halarto maka da wani hali da ya taɓa faruwa a can, a zo maka da shi ya yi daidai da irin naka, a nuna maka kaga hal abin da kake yi, to ga halin waɗancan, ga makomansu, dan kai ma ka gyara yanzu. Malaman balaga suna kiran shi istida'ul mustaqbal. An kira mustaqbal ya dawo baya saboda menene? A duba maka hal ya ga inda halin da kake ciki. Allah yana gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya, idza la takunu kal ladzina kafaru, kada ku zamo kaman munafukai ko kafirai wanda suka butulce, suka ƙi da'awan tauhidi, da'awan alqur'ani da amsa kiran sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi, suna gaya ma ƴan uwansu idza darabu fil ardi, yaƙin da za su yi tafiya a doron ƙasa. Daman su Larabawa fatake suna da tafiya wanda suke yi na zuwa kasuwanci. Shi yasa mene? Shi yasa Alqur'ani ya sajjala wannan a cikin suratul Sayf. Allah yana gaya mana li ilafi Quraish ilafi him rihlatash shita'i was sayf. Larabawa suna da tafiya kala biyu, su je Sham su dawo su yi sasannin Yaman, duka fatauci suke yi. Yace Alqur'ani ya ce ga barka ji gayi nan, yaquluna li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu guzzan, suna gaya ma ƴan uwansu yaƙin da za ku yi tafiya ko kuma yaƙin da za ku je yaƙi kuna matsayin zarata na runduna. Kalman da aka ce guzzan, watan jam'i ne na gazin, gazin mayaki. Guzzan yana daga ciki, yana iya zuwa da ma'anan guzatu, yana iya ɗaukan kuma guzzan bi ma'ana mayaka, kamar yadda za ka ce afin, ka ce ufun, duka shi ma kaga wannan afin mufrad, ufun jam'i. To shi ma yana daga ciki. Wato kuna halin matafiya, ɗan uwan naku suna ƴan kasuwa ne ko a'a zaratan watan matafiya ne. Kenan mu ce musu ƴan business ne, international business suke yi, ko a'a security ne su SS ne, su police ne, su soja ne, su gasu nan dai, ko civil defense ne su, a'a ko ma su a'a ƴan banga ne, ko duk wani abu na harkan tsaro. Me suke gaya ma waɗannan? Idza darabu fil ardi aw kanu guzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Sai sun ka nuna musu, ah, kun ga yanzu ku da za ku je kasuwanci abu ne mai kyau, za ku dawo da riba, ku dawo gida wajen ƴan uwanku. Haka nan waɗannan da suke aikin security, SS da shauran duk masu aikin force, su ma suna da ne akwai salarin su mai kyau da gwamnati take biyan su. In sun rasu akwai fansho, ga garatuti, ga wane, duk waɗannan ana ba su. To amma ku ɗin nan in kuka je aka kashe ku fa, da kun kasance a wajenmu, laukanu inda na, da za ku tabbata a wajenmu, ma matu wa ma qutilu, ba ku zama da ba ku mutu ba irin mutuwan nan na cikin gida, wa ma qutilu, ko kuma irin mutuwan nan da ake yi a wajen fagen yaƙi. Kun ga in kuna nan da wani abu ya same ku za mu ɗauka, kila idan akwai hospital Ko akwai mai magani, ko a wannan za a kula da ku. In ko kuka je kuka mutu a wani wajen fa, kun ga za ku mutu ba wannan. Ko kuma a'a, idan kuna fagen yaƙi ne, za a kashe ku ne kawai, al'umman ku sai dai kun bar mata da 'ya'ya da dukiya a banza. Su a zatansu ma matu wa ma qutilu liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Allah, me yasa Allah yayi haka? Sai Allah ya ce liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Allah yayi haka ne dan ya sa abin ya zamo damuwa a zukatansu. Gashi suna ba ƴan uwansu labari da irin wannan, amma ku muminai da ake gaya muku, to ku yi banza da su. Sun zo sun faɗa muku suna son wai su me su discouraging, su sace muku gwiwa, kada ku yarda da da'awan Annabi Muhammad, kar ku fita yaƙi da shi. To abin da ya fi kamata idan ya zo, ku yi musu kunnun uwar shegu, ku yi banza da su. In kuka yi banza da sunan, yaj'al Allahu zalika hasaratan. Zalika almusharu ilaihi shine banza da su da za ku yi ɗin nan, sai ya zamo hasratan, sai ya zamo tsananin baƙin ciki da damuwa. Su a ganin su wanda sun isa, sun zama manya, sun zo suna gaya muku irin waɗannan abubuwa da ya kamata ku fahimta, amma kun banza da su, kun mai da su sakarkaru. Liyaj'al Allahu dhalika hasaratan fi qulubihim. Allah yayi haka ne don an kuka kau da kanku daga gare su, zai zamo musu abin bakin ciki. Kalman hasaratu idan ba ta da ɗigo shine matukan damuwa, idan ko da ɗigo fa asara, ko asara ke. Khasi'an wa huwa hafir a cikin Suratul Mulk. Khasi'an yarji'u ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hafir. Kallon sai ya dawo taɓaɓɓe kuma ga cikin matukan damuwa. Ina fata an fahimta. Liyaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim. Ko in ba ku sani ba, wallahu yuhyi wa yumiit. Shin ba suna magana ba ne akan cewa ka ku je yaƙi a kashe ku, koko a'a, in kuka zo kuka zauna a gida, kila ku zauna inda ba kowa, ku je ku mutu, in ko kuna kusa da su da dukiyan ku, za a iya kiran mai magani ko wani abu? To ku gaya musu wallahu yuhyi wa yumiit. Mai karɓar ran a can fagen yaƙi, da wanda yake karɓan wanda yake cikin sitrum ɗin shi, da wanda yake karɓan wanda yake cikin office, da wanda yake karɓan wanda yake kan upstairs nashi, ta ko ina, Allah shine ƙwaya ɗaya tak. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah shi kadai shi ke karɓar ran duk wani mamaci a ko ina yake. Walau kuntum fi burujin mushayyada, duk aina ma takunu yudrikumul maut. Duk inda kuke, duk inda kuke. Subhanallah, ki uslubin Larabci, yudrikukum ne, kafin ɗin guda biyu ne, sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya dan a nuna idan ba mutuwan ta zo tab za ta yi maka. Aina ma takunu yudrikumul maut, ba a faɗin ɗaya kafin ɗin. Bi ma'ana yadda aka shigar da kafin nan, haka mutuwa take wa mutane tab ta kama su. To in dai kun gane haka, me kuke ma? Wallahu, ubangijin nan, yuhyi wa yumi, shine mai rayawa, shine mai kashewa. Ashe yana son manzo Allah ana so a nuna mana ba zuwa fatauci da zamowanka security da fafatawanka a fagen fama ba yi da alaka da mutuwa. Shi mutuwa a watan muƙaddari ne na Allah. Idan Allah ya ƙudurta, in duniya suka taru suka kashe ka, ba za su iya kashe ka ba in Allah bai hukunta ba. Haka nan in duniya suka taru su zo su baka lafiya, idan Allah bai tabbatar ba, wallahi ba za ka warke ba. Ga ƙaramin abu, shekara kamar 4 zuwa 5, shugaban ƙasan Cuba, ga shi mutum ne wanda har Amerika na jin tsoron su saboda shaidanci yadda yake jin kanshi, suna matsawa ya ce zai yaƙe su. Ba a yi sulhu da shi ba, shekara 50 babu tutar ƙasan Cuba a cikin Amerika, sai zuwan Obama a mulkin shi na biyu sannan aka daidaita, aka ɗaga tutar Cuba. Amma abin da zai baka mamaki, kullum ina cikin faɗa da su, sai ga shugaban Cuba wanda duniya tana jin shi, ana ganin su ne super power, su ne kaza, su ne kaza, sai ga shi a firashil maut, yana shimfiɗa a gadon mutuwa. Gashi tabbas mutuwa, likitoci, duk wani aspect na duniya na likita, ko a ina yake, an ɗauko shi an zo an ije shi. Amma sai gashi yana kallon su, yana ɗaga kai, yana riƙe su, yana ce musu, "Dan Allah ka ku bari in mutu, dan Allah ka ku bari in mutu." Ka gani, walau kuntum fi burujin mushayyada, duk inda kuke, to ku sani wallahu yuhyi wa yumiit. Ga kalmar yuhyi, ga yumiit, ga mai rayawa kuma ga mai mutarwa. Kaga a ka'idan balaga muna da mai dibak. Me yasa aka zo da shi? Dan a ƙara tabbatar da imani Da al'ummar la ilaha illallah, rayawa da mutarwa ba wanda ya isa yi sai Allah. Idan kaga an ce wane ya kashe wane, to hanya ne, sababi ne, lokacin ne yayi. Ina fatan an fahimta. Wallahu yuhyi wa yumiit, Allah shi ke rayawa kuma shi ke karɓa. Wallahu bima ta'maluna basir. Allahu Ubangiji basirun mai gani ne duk abin da ake yi, bima ta'malun, da abin da kuka aikata a fagen yaƙi, da abin da waɗannan suke yi a Madina, da abin da muke yi yanzu sama da shekara 1400, duka Allah na gani. Bayan mu ma Allah zai haifar da wata ƙarni a canza al'umman duniyan, su ma abin da za su yi Allah na gani, don Allah ya kawo mana jumlan asigatul mudara'a, kenan za ta dinga tafiya akan haka. Allah kai mana gafara.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Wala in qutiltum aw muttum, wala in muttum aw qutiltum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Ku sani, wala in qutiltum aw muttum, lamun ɗin nan muwatti'a lil qasami. Wallahi wala in qutiltum, da na rantse da girman Allah, Allah da kansa yake wannan rantsuwa, la in qutiltum, da a kashe ku, aw mutum, ko ku mutu, to ku sani mutu watan qatlu a nan kisa a wajen yaƙi, mutum mautu na mutuwa a gida, wanda mutum zai mutu a filin a tsakanin iyalin shi. Allah ya ce duk wannan kun ga cewa ba zuwa yaƙi ke kawo shi ba, ba fatauci ke kawo shi ba, ba komi ba, duk ba wannan ba ne, ikon Allah ne, ƙaza'un ne, alƙaza'u wal ƙadar ne na Allah. Don haka ba wani wanda ya mutu a wajen yaƙi, da wanda ya mutu a kasuwa, da wanda ya mutu a kan hanya, da wanda ya mutu a ko'ina ne, mai suke nema? Ridwanullah, maghfiratun min Allah wa Ridwan. Suna neman gafaran Allah ne da mene? Da yardan Allah. To Allah yana daɗa gaya mana, wala in qutiltum, idan da za a kashe ku, aw wala in qutiltum fi sabilillah, da a kashe ku a wajen yaƙi fi sabilillah, aw mutum, ko kuma a'a ku mutu girgingine a gida a shimfiɗe, la maghfiratun min Allah. Duka wannan ba abin da kuke nema, biyun nan ba abin da suke nema illa la maghfiratun min Allah, face suna neman gafara ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. La maghfiratun min Allah wa rahmatuhu, kuma suna neman Rahman Allah. Gafaran Allah shine ya gafarta zunubin wanda ya mutu a wajen yaki, ya gafarta zunubin wanda ya mutu a wajen a kasuwa, ya gafarta zunubin wanda ya mutu a gida, ya gafarta zunubin wanda ya mutu yana kan hanya. Wa rahmatu, kuma suna neman menene? Rahman Ubangiji. Khairun, to da gafara da rahaman Ubangijin ɗin nan duka khairun, su suka fi komi, mimma yajma'una, daga irin ababen da kuke tarawa na dukiya da ‘ya'ya da komi. Duk da Alƙur'ani yakan yabi ‘ya'ya da dukiya in an bi hanyar Allah da su. Allah yana gaya mana almalu wal banuna zinatul hayati duniya. Amma a wani ayan idan ya zama na ba ku yi aikin Allah da su ba, to za ka ji Allah yana innama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyan kuma da ‘ya'yanku sai su zamo fitina ne a gare ku. To don haka ya kamata mu ji tsoron Allah, Allah kai mana gafara. Ga nan wa daga la maghfiratun, magafaran, wa rahmatun, da tinkan, khairun shine mafi alkhairi, mimma yajma'un, daga irin ababen da suke tarawa.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wala in mutum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. Da wanda ya mutu a gida, da wanda ya mutu a fagen tashi, a fagen yaki, da wanda ya mutu a wajen nema, da wanda ya mutu a kan hanya, duka waɗannan in sun tashi, in sun mutu, ina za su koma? La ila Allah tuhsharun. Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya za a koma gare shi, shi kuma ke da ikon da ya dawo da ku, domin shi ya halicce ku daga ƙasa, kuma daga ƙasan nan za ku koma, daga ƙasan nan zai tada ku. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Gaba ɗaya Da wanda ya mutu a gida, da tun a nuna musu me wannan abin da kuke faɗi aikin banza ne, irin maganganun da kuke faɗi akan waɗanda suka fita neman yin jihadi saboda Allah, kuna ƙoƙarin ku sace musu gwiwa ku ce kasi wannan, to su suna neman yardan Allah, kuma suna da aljannan Allah, kuma in kuka mutu, in suka mutu a can inda suka je kuma nan za ku zo. Sannan kuma me Allah ya maida mu, ya maida waɗannan fariqun fil jannati, su ne sahabban Annabi Muhammad, wanda kuma suka ƙi, suka bijire, suka yi watan addinin Allah anguli da kan zaɓo, fariqun finna, su kuma Allah ya watsa su cikin gidan wuta. Ashe ya kamata in za mu bauta ma Allah mu ji tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana son ikhlasi, Allah baya son nifaq. Allah yana son mutum mai gaskiya wanda yake bin Allah akan gaskiya, wanda kuma yake bin Allah dan neman yardan Allah. Wanda yayi wannan yana da aljanna, yana kuma da fadla mai kyau. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Allah ya sa mu tashi lafiya. Wannan abubuwa da suka dami ƙasanmu na coronavirus, Allah mun yi tawassuli da wannan zama namu alfarman Annabi Muhammad, Allah ka yayi. Najeriya mu Allah ka bata zaman lafiya. Allah ka gyara lamarin tattalin arzikin ƙasanmu. Allah ka haɓaka shi, Allah ka fifita shi, Allah ka yalwata arziki ga al'ummanmu. Allah ka kauda talauci da damuwa, Allah ka kauda kunci. Gwamnatocinmu masu adalci, Allah ka ƙara taimaka musu. Waɗanda ba su da shi, Ubangiji ka canza ka ba mu mafi alkhairi. Alfarman Annabi Muhammad. Allah dukkan bayinka da suke taimaka ma wannan harkan da'awa, Ubangiji Allah ka taimaka musu. Wanda suka ɗauki wannan nauyi na sa shi a gidajen rediyo, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sanya shi fi mizanin hasanat nasu. Idan 'yan kasuwa ne, Allah ka bunƙasa harkan kasuwanci. Idan ma'aikata ne, Allah ka yi musu gwaggwaban promotion na ban mamaki, ya zamo alkhairi a gare su duniya da lahira. Duk wanda ya ciyar da.